Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Ukraine bata shirya sanya hannu a yarjejeniyar zaman lafiya ta mako guda da Rasha ba, wadda ya ce babu abin da za ta haifar sai ƙara rura wutar rikici da ke tsakanin su. Cikin saƙonsa na sabuwar shekara da ya gabatar ga al'ummar ƙasar, Mr. Zelensky ya ce Ukraine na son kawo ƙarshen yaƙin ta, to amma ba wai ta kowane hali ba. Ya ce yanzu haka an amince da kashi 90 ciki na kunshin yarjejeniya a yayin tattaunawar da aka yi da wakilan Amurka da kuma shugabannin ƙasashen Turai a makonnin da suka wuce. Ya ce sauran kashi 10 cikin 100 na yarjejeniyar ya ƙunshi makomar Ukraine da kuma ƙasashen Turai ne. Tunda farko, babbar jami'ar diplomasiya ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta bayyana goyon bayanta ga Ukraine, inda ta yi watsi da ikirarin Rasha na cewar Ukraine ta kai hari da jirgi marar matuki kan gidan shugaba Putin da ke Novgorod. A nan kuwa, saƙon shi na sabuwar shekara, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya roƙi shugabannin ƙasashe su yi amfani da tsarin tattaunawa ta fahimtar juna don rungumar zaman lafiya a shekarar 2026 maimakon amfani da yaƙi don warware saɓanin da suke fuskanta. Guterres ya bayyana cewa duniya na kan wani tsini na rashin jituwa da zaman lafiya baya ga rarrabuwar kai tsakanin ƙasashen, ƙari kan matsaloli na ɗumama ko kuma sauyin yanayi da ke ci gaba da da kunno kai, wanda kuma hanya ɗaya ta warware su shine tattaunawa da fahimtar juna tare da kai zuciya nesa. A cewar Guterres, tashe-tashen hankula da rashin tabbas kan yiwuwar ɗorewar zaman lafiya da kuma fargabar barkewar rikici na ci gaba da samun gindin zama a yankuna da dama, yayin da wasu tsirarin ƙasashe ke ci gaba da yin karan tsaye ga dokokin ƙasa da ƙasa, lamarin da ke buƙatar daidaitawa don dawowa kan turbar daidai. Wasu bayanai na nuna cewa mahukunta Faransa sun faro wani yunkuri cikin sirri don kange ƙananan yara daga shekara 15 zuwa ƙasa da amfani da kafofin sada zumunta, wanda ake sa ran zai zama doka cikin shekarar nan ta 2026. Wani daftarin gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Emmanuel Macron da kamfanin dillancin labarai na AFP ya gani ya nuna cewa zuwa nan da watan Satumba shekarar nan ne ake shirin dakatar da ƙananan yaran daga damar iya shiga kafar sada zumunta kowace iri a cikin ƙasar ta yammacin Turai. Tun a farkon watan jiya shugaba Macron ya nemi majalisar ƙasar ta fara muhawarar yiwuwar dakatar da ƙananan yara daga amfani da kafar ta sada zumunta ko ma ta kai amfani da takaita amfani da wayoyin salula, musamman ga yara da ke tsakanin shekaru 15 zuwa ƙasa har da 'yan 16. Matakin na Faransa na zuwa bayan makamanci sa daga mahukunta Australia don kange matsalar da amfani da shafukan sada zumunta ke haifarwa ga ƙananan yara. Dokar hana bulaguro zuwa Amurka da ta shafi kusan ƙasashe 40 ta fara aiki daga yau 1 ga Janairu. Fadar White House ta ce ta ɗauki matakin haramcin ne da ya shafi ƙasashen Afirka da dama saboda dalilai na tsaron ƙasa. Fadar White House ta ce haramcin na bulaguro zuwa Amurka ya biyo bayan damuwa kan tsarin tantancewa da kuma matsalar 'yan kama wuri zauna waɗanda ke zarcewa a bizar su. Sai dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke ƙarƙashin ikon soji kuma da ke cikin jerin ƙasashen da haramcin ya shafa sun ce suma za su haramta wa Amurkawa shiga ƙasashen su. Tuni dai ƙwararru suka ce wannan yunkurin zai haifar da rashin tabbas ga 'yanci ranin da yanzu haka ke Amurka da kuma ƙara tsamanin dangantaka tsakanin Amurka da wasu ƙasashen na Afirka. To a nan kuwa, rundunar sojin Amurka ta ce ta ƙaddamar da wasu jerin hare-hare a cikin kwanaki 2 akan wasu jiragen ruwa da take zargi na safarar miyagun ƙwayoyi ne a tekun Venezuela, inda ta kashe aƙalla mutum takwas.
Rundunar ta ce hari na farko ta kai shi ne kan wasu jiragen ruwa uku da suka yi jerin gwano suna tafiya a tekun, inda ta kashe waɗanda ta kira masu safarar miyagun ƙwayoyi a ɗaya daga cikin jiragen. Rundunar ta ce hari na biyu kuwa ta kai shi ne a daren sabuwar shekara, inda ta kashe mutum biyar. Wasu masu tsaron tekun Amurka sun ce suna neman waɗanda suka tsira, to amma sun ce ba su sani ba ko akwai waɗanda suka tsiran. Gwamnatin Trump ta kai hare-hare fiye da 30 akan mutane da take zargi suna safarar miyagun ƙwayoyi a yankin Pacific da kuma Caribbean tun daga watan Satumbar da ya gabata, inda ta kashe kusan mutum 120. Hala, yanzu kwa za mu shiga sashe na biyu, wato na fashin baki, inda a tare da ni akwai Malam Shamwil Salihu. Barka da shigowa.
To Haji Umma, barka da yamma. Masauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yau. Barkanmu da sabuwar shekara, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan teburi namu na diplomasiya.
To madalla. Ga labarin namu, bari mu ɗauki wannan labarin da yake cewa shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Ukraine bata shirya sanya hannu a yarjejeniyar zaman lafiya ta mako guda da Rasha ba. Ya kake kallon wannan batun nashi a fagen diplomasiya?
To ai wannan bai zo da mamaki ba. Kuma dama tun a farko ma ni ban gamsu, ban yadda cewa Ukraine a shirye take ta karɓi kowace irin wato buƙata ko yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninta da Rasha ba. Duk da dai ina zargin ƙasashen da suke mara mata baya da yi mata ingiza mai kan turuwa da ƙoƙarin nuna mata ta ja gaba, ta ci gaba da abin da take za su taimake ta, ba tare da nuna mata ko fahimtar da ita haɗarin da ke tattare da ƙin yarda da kowace irin yarjejeniya tsakanin ta Rasha a wannan lokacin ba. Idan kika duba za ki ga matsayin kowane ɓangare a bayyane take. Bukatun ita Rasha da ita Ukraine ɗin, kowa bukatunsa a bayyane suke. Kowa ya sani cewa Rasha ta sanya sharaɗi tun a farko farkon rikicin cewa idan har ana son a ƙarshen rikici tsakaninta da Ukraine, idan har ana son a kwaci Ukraine daga hannunta, to dole ne sai an yi abubuwa guda biyu ko guda uku. Abu na farko, dole ne Ukraine ta daina mafarki da tunanin cewa za ta samu wato gurbin shiga ƙungiyar tarayyar tsaro ta NATO. Sannan dole ne Ukraine ta daina mafarki da tunanin dawo da yankunanta wanda Rasha ta mamaye, wanda ita Rasha ta ayyana a matsayin barazana ga tsaron ƙasarta. Sannan dole ne Ukraine ta zama cewa ta daina zama 'yan amshisha ta ƙasar Amurka da sauran ƙasashen tarayyar Turai, wanda Rasha duk tana kallon wannan a matsayin babbar barazana gare ta da wanzuwarta. Sannan ita kuma Ukraine, kin ga bata sauya daga inda take ba, tana magana dole ne sai ta zama wato an ba ta membership a NATO.
Na NATO.
Duk da daga baya-baya ta yi mi'ara kuma baya ta sauya, tana magana cewa to ya zama cewa duk irin yarjejeniyar da za a kulla tsakaninta da Rasha wadda za ta kawo ƙarshen rikicin, to dole ne a tabbatar da an samar mata wani tsarin tsaro wanda ya kama da na NATO. Abin da ba a gane a nan ba shine, idan aka ce tsarin tsaro wanda ya kama da na NATO, to ai an ƙi cin biri ne an ƙi dila, an ci dila, kuma an ƙi shiga ta ƙofa ne aka shiga ta windo. Dalili shine, wai menene mecece ƙungiyar NATO? Ai ƙungiyar NATO ƙungiyar tarayyar tsaro ce wadda take da yarjejeniyar cewa duk lokacin da aka farmake memba daga cikin wannan wato Ƙungiyar, to duka kamar kaddamar da hari ne akan ƙungiyar gabaki ɗaya, kuma za su yi martani a lokaci guda.
'Yan ƙungiyar.
Saboda haka idan Ukraine ta ce ba za ta shiga ƙungiyar tarayyar tsaro ta NATO ba, amma tana son a bata garanti na cewa za a bata irin goyon bayan da ƙasashen NATO suke da shi, to kin ga har yanzu ana nan, kuma Rasha ba za ta da wannan ba. Saboda haka da magana shiga NATO da magana ta fasa yanzu shiga NATO, tana neman ƙasashen Amurka da Turai su ba ta tsaro irin wanda yake ƙarƙashin ƙungiyar NATO. To kin ga duk wani abu ne da Rasha ba ta da shi ba.
Tun da dama ta ayyana tun da farko.
Yawwa, sannan kuma kin ga So da yawa kusan wannan shine karo na huɗu ko na biyar da ana cikin tsaka da tattaunawa. Ita Rasha ta ɗan tsagaita wuta ɗin, sai kiga ita Ukraine ko bata tsagaita wuta ba, ta ci gaba da kai hare-hare cikin Rasha.
Rasha.
Kin ga wannan yana nuna miki cewa har yanzu kusan ita Ukraine ɗin ko waɗanda suke mata ingiza mai kan turuwa ba su yadda, ba su gamsu da cewa a kawo ƙarshen yaƙin yanzu ba, wanda kuma duk wanda ya duba zai ga cewa ita Ukraine ɗin dai ita ce take ɗanɗana kuɗanta, saboda ita Rasha ta kai wani matsayi da zaki ce mai ƙarfi ne sai Allah ya isa. Babu yadda Ukraine za ta yi da ita, babu yadda tarayyar wato ƙungiyar NATO za ta yi da ita, babu yadda Amurka za ta yi da ita. In wai magana ake ta a zo a tirsasa Rasha ta kai gwiwoyinta ƙasa ta yi wani abu wanda take ganin wannan abin ya saba da bukatunta, ya saba da muradanta, kuma barazana ce ga tsaron ƙasar ta, Rasha ba za ta yi wannan ba. Saboda haka abin da ba sa so din dai dole sai an yi. Dole ne Ukraine ta daina mafarkin shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Dole ne Ukraine ta daina maganar sai an da mata da yankunan ta Rasha mamaye.
ta Haƙura da su.
Dole ne sai Ukraine ta zama cewa ba 'yar amshin shatar Amurka bace da Turai. Wannan watakila zai iya tausasa ita zuciyar Rasha ta yadda a zo kan tebur na sulhu a hanyar diplomasiya.
Wannan kuma abu ne mai wahala.
Wannan kuma abu ne mai wahala da gaske.
A gurin Ukraine. To bari mu je wannan labarin inda Amurka ta kai hare-hare kan jiragen ruwan Venezuela. Inda take tunanin ko take zargin cewa safarar miyagun ƙwayoyi ake yi a tekun Venezuela.
To ai kin san shi shugaba Trump kusan tun da ya zo a matsayin shugaban Amurka a wannan karan, kin ga ya zo da sababbin manufofi da tsare-tsare ta fuskoki da dama. Wanda ya kira abun ƙoƙarin dawo da Amurka irin yadda take a da, ko dawo da alaƙa Amurka da sauran ƙasashen duniya irin yadda take a da. Amma a hannu guda masana suna kallon kawai wata wato karfa karfa ce da danniya Amurka take son kawai ta shigar da shi a cikin tsarin mulki, wanda kuma abu ne wanda kowa ya sani cewa don biyan bukatun kanta ne. Idan kika duba za ki ga akwai tankiya mai girma tsakanin Amurka da ƙasar Venezuela. Kuma kamar yadda muka sha a baya shine duk inda faɗa a baya shine duk inda aka ga Amurka tana tada jijiyar wuya, tana cewa za ta kai sojoji ko ta kai sojoji ko za ta sa takunkumin kare tattalin arziki ko dai wani abu da ya kama da ƙoƙarin wato hukunta wasu masu laifi, to za ki ga akwai abin da Amurka take nema a wannan gurin. Akwai kwaɗayi da kwalama da ita Amurka take ganin cewa dole akwai abin da ake kasa a gurin babu ita.
Akwai kasuwar buƙatar
Venezuela ƙasa ce wadda take da ɗimbin arzikin man fetur. Kuma kusan alƙalma sun nuna tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu wato reserve ajiyayyen man fetur kusan yanzu a duniya ta mafi kowa. Sannan ita Amurka tana ganin cewa ba ta amfana da wannan arzikin. A daidai lokacin da take ganin kuma tana buƙatar arzikin. Kisa Amurka tana cikin yanayi na matsin tattalin arziki. Duba ga irin yaƙe-yaƙe da ta sa kanta a cikin na babu gaira babu dalili. Kin ga yaƙin na kwana 12 da aka yi tsakanin Iran da Isra'ila. Ga kuma yaƙin Ukraine da ita Rasha wanda ya kwashe kusan shekara 3 ko 3 da wani abu ana gabza shi. Sannan kuma ga rikicin Isra'ila din da Palestine, yadda Amurka ta tsaya tsayin daka tana taimako da dai abubuwa irin wannan. So kin san yaƙi cin kuɗi gare shi.
Haka.
So wannan abubuwan sun sa Amurka ta shiga yanayi na matsin tattalin arziki. Wannan ya sa shi shugaba Trump idan sa rufe yake ganin cewa zai iya ɗaukan kowane irin mataki don a cikin wannan giɓin da ake da shi. To amma kin ga ya saba da tsarin shugabannin Amurka da aka sani tun a farko. Wato duk da dai akan buƙatar Amurka abin da yake da alaka da tsaro ko tattalin arziki, Amurka ba ta kara kuma ba ta cika kau da kai akan wannan abubuwan ba. To amma za ki ga cewa shi shugaba Trump ya zo da wani tsari ne na gaba gadi na ƙoƙarin yin amfani da ƙarfi a tilas sai ya tabbatar da cewa Amurka ta samu abin da take so a gurin da ake ganin cewa an hana ta. Venezuela, Rasha da Iran da China sun mamaye abin da ya shafi harkar oil and gas na wannan ƙasar.
Na Venezuela?
Kuma yes, ƙwarai da gaske. Kuma ƙasashe ne kin ga waɗanda su a gefe guda ba sa koren ganye da ita Amurka. Kusan abokan hamayyata ne ta fuskar tattalin arziki da ƙarfin iko ta fuskar diplomasiya ko ƙarfin siyasa a duniya. Saboda haka kin ga duk inda Amurka ta ga ita ba ta nan, wa'innan kuma suna nan, to kin ga babu ko shakka za ta kalli abin a matsayin wata barazana ce gare ta babba. Sannan kuma wato tana ganin alakar Iran da Amurka da ita Venezuela still yana ƙara ƙarfafa tsaron su ƙasashen guda biyu, wanda ita ma still Amurka tana kallon shi a matsayin barazana gare ta. So wannan shine abin da sai ga Venezuela, Amurka ta da jijiyar wuya, tana ta ƙoƙarin dole yanzu abin da take so ma dole sai an Samu canjin gwamnati sai an kau da shi Nicolas Maduro din da ƙarfin tuwo, wanda kuma abu ne kin ga yana da wahalar yiwuwa tunda ƙasa ce mai yanci, kuma mutane sun zaɓi shugabansu ta hanyar demokaradiyya.
Ba kuma wani
Kuma ba wani laifi ya musu ba, kawai dai saboda interest dai na America ake son dole sai an kau da shi, saboda Amurka ta zo kawai ta dima hannu akan wato farantin kowa ma ya rasa. Kin ga wannan abu ne wanda ba zai yi ba. So saboda haka dole sai an Amurka dole sai ana sara ana duban bakin gatari. Kuma shi shugaba Trump wani irin mutum ne wanda yake da wato mutum ne mai wahalar sha'ani. Kin ga baya ɓoye abubuwansa na wanda ya kamata a ce an ɓoye, da wanda kuma zaki ga tsarin shugabanci na Amurka, zaki ga baka shugaban Amurka suke a baya ba. Yau a siyasance ake bin da dabaru na salo da gogewa da kwarewa ta Ba kai tsaye.
da dabaru Ba kai tsaye ba.
Kin ga shi gaba gaɗi yake, wanda kin ga ko a makon da ya gabata ya yi maganganu dangane da wannan ziyarar da shi Prime Minister Isra'ila ya kai Benjamin Netanyahu akan yiwuwar kaddamar da hari akan Iran idan har an tabbatar da cewa Iran din ta ci gaba da wato kokarinta na mallaka makamin nukiliya. Kin ga kararai fito ya ce a shirye yake in har an tabbatar cewa Iran din ta ci gaba a kaddamar mata da hari, da dai sauran maganganu waɗanda zaki ga harka a tsari na diplomasiya ba haka ya kamata a yi su ba. Duba ga ita ma Iran din kasa ce mai
Nake ganin to wannan ba girma ne yake zubewa ba, duba da wannan labarin namu na da muka karanto yake cewa dokar hana bulaguro shiga Amurka daga ƙasashe 40 ta fara aiki a yau 1 ga watan Janairu. Sai kuma gashi a can ƙarshe da ƙasashen Mali da Burkina Faso su ma suke cewa su ma za su aiwatar da dokar hana Amurkawa shiga ƙasashen su. Wannan abin ya kake ganin shi a faifan diplomasiya? Ya ka kalle shi duba da su wayannan Mali da Burkina Faso ƙasashe ne masu tasowa. Kuma Amurka ita ta yanke nata hukuncin, su kuma su ma suna daidaitawa a kanta, wanda da in a da ne ba su isa su nuna mata yatsa ba.
Eh, ai wato shine diplomasiya din ai. Ka nuna tsantsar yancin gashin kai da ƙoƙarin kare martaba da mutuncin ƙasarka. Amurka ta ɗauki mataki akan ƙasashe mafi yawa a duniya daga kowace irin nahiya na hana wasu ƙasashe ko 'yan ƙasashen biza shiga Amurka. Wani dalili da ita Amurkan ta ka a matsayin ƙoƙarin yin garan bawul a tsarin foreign policy ɗinta wanda zai daidai da manufofin shugaba Trump. To amma a gefe guda kuma, kamar yadda muka faɗa a shirinmu da ya gabata, an kalli abin a matsayin wato martani ne Amurkan take yi ga ƙasashen da suka ƙi karɓar bakin hauren da ita Amurkan take son ta fita da su daga ƙasashen su. Saboda haka sai ake ganin cewa kusan biri yayi kama da mutum. Domin zaki ga cewa ai tsari in ko wani tsari da za a kawo wanda ake son ya tafi daidai da manufar shugabancin da ake da shi na ƙasa, ba sai an ɗauki irin wannan matakin ba. Amma za ki ga duk lokacin da aka zo aka ce tsakanin ƙasa da ƙasa ba maganar biza, an hana ba da biza, izinin shiga tsakanin wannan, yana nuna miki cewa akwai rikici na diplomasiya. To amma kamar yadda muka faɗa ne, ƙasashen Afirkan nan waɗanda su suka ɗauki wannan matakin irin wanda ita Amurkan ta ɗauka, suna da yancin su ɗauki wannan matakin akan kansu don su kare martaba ƙasarsu da nuna cewa su ma suna da daraja da yancin gashin kai kamar yadda Amurka take da shi. Amma Amurka tana buƙatar su, su ma kuma suna buƙatar Amurka. A tsari na diplomasiya akwai interdependency. Kowace ƙasa da kike gani, duk girmanta, duk inda ta kai ga burin ƙasa ta kowace irin fuska, za ki ga tana buƙatar wata. Amma rikici ne na diplomasiya, za a kai wata gaba da za ki ga cewa dole za a zo a warware matsalar, saboda ba za a ci gaba tafiya haka ba, ko yana buƙatar ko ba za a ci gaba tafiya haka ba. Amma dai lokaci zai nuna abubuwan da za su ci su dawo nan gaba kaɗan ba tare da ɗaukan dogon lokaci.